Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lahiya. To, Emmanuel Macron ya tada ƙura, ya bugo wata wuta. Emmanuel Macron ya zo ya gaskanta maganar General Tchiani bayan shugabannin ƙasashe irin na Nigeria, Cote d'Ivoire, Benin sun hito sun ce ƙarya ne abin da General Tchiani ya faɗi. Sai mu ji bayanin wannan abun da Emmanuel Macron ya faɗi. Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, cikin wani taro da yake yi kowane shekara da jakadu wanda suke zamna a ƙasar Faransa, ya yi bayani kuma ya taɓo magana Afirka. Ya yi magangana, ya yi surutu da yawa wanda ma fashi da amfani. Hidabin shi duka ya nuna da cewa har yanzu shugaban ƙasar Faransa da 'yan siyasansu a cikin ƙwaƙwalwansu su ganin su kawai ƙasashen Afirka ƙasashe ne mulkin mallakansu. Za su faɗi musu abin da suka ga dama, za su zage su, su ci musu mutunci, mu kuma kawai muna saurara kamar bayu. Cikin magana ya zo ya yi maganan harkan sojawa. Tunda dai shi ne yanzu maganan, ya ce ya karanta a jaridu da yawa kuma ya ga wasu shugabanni na Afirka da yawa wai sun zo sun ce sun kori sojawan Faransa daga Afirka. Ya ce wannan abun ba haka ba ne. Ya karyata Alassane Ouattara, ya karyata 'yan Guinea, ya karyata 'yan Benin, ya karyata 'yan Nigeria. Ya ce wannan abun ba haka ba ne. Wai su 'yan Faransa su ne suka shawarci wa'innan ƙasashen, musamman ma Chad da Senegal da Benin da Cote d'Ivoire da su Guinea da har Nigeria da suke cikin shawara da su. Wai Faransa su ne suka shawarce su, suka ce musu za su sake tsari yadda za su gyara zaman sojawansu a cikin ƙasan. Ya ce babu zancen sojawan Faransa su bar ƙasashen nan. Ya ce wannan wai su dan sun yi kirki ne. Su hukumar Faransa sun yi kirki ne, ya ce sai suka gaya ma wa'innan shugaban, ya ce su je su faɗi da wannan tsarin da aka yi. Amma ya ce su shugabannin ƙasashen Afirka wai da suka hito sai suka ce ai sun kori Faransa daga ƙasan. Ya ce wannan ba haka yake ba. Ya ce 'yan Afirka suna da matsala da basu da godiya. Wannan a bakin Emmanuel Macron. Ya ce Afirkawa basu da godiya. Wai akwai wasu ƙasashe wanda in ba don sojawan Faransa ba, Macron ya ce da yau ba su nan. Ba don sun shiga ba sun yi yaƙi da 'yan ta'adda daga shekara 2013. Macron abun da ya manta, ba don sojawan Afirka ba, Faransa da kanta yau ƙasa ce za ta zauna a ƙarƙashin ƙasar Germany. Macron ya manta da cewa Faransa dukkanta yau ba don sojawan ƙasashen Afirka ba, da yau yaren Faransan nan babu shi, za su riƙa yaren Almani, Germany ne a cikin ƙasar Faransa. Macron ya manta da cewa ba dan sojawan Afirka sun mutu don ƙasashen su ba, yau su babu su. Maganan da yake wai ya ce shekara 2013, mu a ƙasashenmu ba mu san ta'addanci ba, ba mu san ɓacewan zaman lahiya ba, sai da Faransa ta fara kai sojawanta ta ajiye mana a wuri, kuma mu duka mun sani ba tsaron ƙasa suke ba, binciken arzikinmu suke, suna ɗaukewa, suna tahiya da su tare da haɗin baki da tsinannun 'yan siyasa na ƙasashenmu. Macron ya ci gaba da maganan da cewa su fa suna nan a zamna Afirka, babu inda za su ta yi. Nan shine babban tambaya. General Tchiani da ya maganan shi, sai shugabanni suka hito suka karyata. Nigeria ta karyata, Guinea ta karyata, Benin ta karyata, Cote d'Ivoire ta karyata, Senegal ma da suka hito bayani suka ce za su kori ƙasashen Faransa daga ƙasar su, ita ma Chad haka. To yanzu ina wa'innan mutanen suke? Ƙasa guda bakwai wanda Macron ya zo a kai tsaye ya karyata su. Ban da su babu wanda suka yi magana sai ƙasa biyu kawai. Senegal ta hito ta ce daga bakin firaministanta, suka ce su wannan maganan ta Macron ta ba su mamaki, magana ce ta reni, magana ce ta cin zarafi. Su ƙasa ce Senegal mai zaman kanta da suka ɗauki ƙarari, sun ɗauki ƙarari ne don zaman kansu ba don shawara ba daga ƙasar Faransa. Su ma Chad da suka tashi sai suka maida suka ce wannan magana ta Macron magana ce cike da renin hankali, cike da ƙarya, cike da nuna da cewa shi har yanzu bai ma san ya yake tafiya da al'amuran ƙasashe ba. Suka ce ma Chad ta ce ma Macron ya kamata ya kula da harkokin ƙasar shi da harkokin hukumar shi wadda har yanzu ya kasa gyarawa, maimakon ya zo ya zamna yana magana ƙasashen Afirka. To yanzu ina Nigeria, ina Cote d'Ivoire, ina Benin, ina Guinea? Sun yi shiru tunda sun yi kaɗan su hito su ƙaryata magana mai gidansu Emmanuel Macron. Macron ya zo da wata hanya ya tabbatar mana da maganan Tchiani. Tchiani ya ce kuma harkan sojawan nan da za a kai a Benin da Nigeria ya faɗi.
Sai aka zo aka ce ai a Nigeria ba a wani yarjejeniya ta sojawa da za a kai a zamna. To Macron shi kuma da ya hito ya ce suna nan suna cikin maganganu, suna cikin shawartu da Nigeria don Faransa ta je ta zuba sojawanta a Nigeria. Kuma Benin ma ya ce hai akwai ma wasu sojawa wanda suna nan. Tabbacin dukkan abin da Tchiani ya faɗi shine a ce Macron ya zo ya ƙara tabbatawa. Macron ya nuna ma shugabannin ƙasashen Afirka masu bauta musu na cewa shi ba ɗan goyo ba ne, na cewa ita Faransa kanta kawai ta sani. Ba ruwanta da shugabannin ƙasashen Afirka, ba ruwanta da 'yan Afirka, mu rayu ko mu mutu, ita dai kanta kawai ta sani. Anan shine jawabin na cewa ya kamata mu haɗa kawunan mu, mu dukkanmu 'yan Afirka, ba lokacin bambanci ba ne. Dukkan ƙasashen mu namu nan, Turawa so suke mu raba hankalinmu, mu kasa zama guda, tunda in mun rabu shine za su samu ƙarfi su shigo su yaƙe mu su cuce mu. Amma in mun haɗa kanmu, ƙarhin Afirka, wallahi babu a duniya wani ƙarhi da zai zo ya ci nasara a bisan mu. Allah ya sa mu gane cewa ƙarhin Afirka yana cikin ƙarhin 'yan ƙasanta, kuma mu yaƙi dukka wani abu, mu bar duka wani bambanci, mu zo mu haɗa kawunanmu. Duk da bambancin ƙasashenmu, amma haɗuwanmu shine zai tafi. Allah ya kama ma wa'annan shugaban na AES, Allah ya kama ma ƙasashenmu duka, Allah ya sa sauran dukan 'yan Afirka kuma za su gane da cewa dole tafiyan nan mu haɗu, tunda maƙiyinmu shine Bature ɗan siyasa wanda ba ya son mu da alheri. Allah ya sa mu gane.